للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa darul akhirati, kun ga gidan lahira. Allah yake gaya malamai ya ce kun ga gidan lahira ba wannan ta duniya ba. Allah ya ce khairu hiya fa alkhairi ba lillazina yattaquna alharam, ga wanda suka kiyaye haram. A ba yanzu a ba za ku yi hankali ba. Eh, annaha khairu fa yuziruna ala dunya, ku fifita lahira kan duniya, yanzu a ba za ku yi ba. To ga malaman na gaskiya wanda Allah ya ce jinjina musu, su waye ne?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah ya ce wallazina su ne wanda yumassikuna bil kitabi, suka yi riko da alqur'ani, minu daga cikin su ko da taurar ko da linjila, ya riƙe qur'ani gam. Aba malam, malamin riƙe qur'ani wallahi sai kaga aya a tare da shi. Wane mutum kai ma ka ai saka zo kusa da shi, mutum ya zo na ƙofar gidansa ya shimfiɗa buzunsa fari tas, malam ya riƙe qur'ani yayi nafila raka biyu ya zauna yana karatu. Ana gata malam, salamu alaikum. Amin alaikum salam. Me ya kawo ka? Kai ka isa kai wargi wane ka irin sa malam mai jalale ne na kiri, ka san ma ai daga gani ka san na Allah ne, ba sai an gaya maka ba daga gani. Hausa suka ce ido ma mudu ne, mudu ne. Ai wani mutumin ka kalle kai ma ka san na Allah ne. Mutum ya zo na ƙofar gidansa ko kankani ne karatunsa ko kaɗan ne gam, baya zuwa ƙofar gidan alhaji wane, baya zuwa ƙofar gidan mai kuɗi wane, in auren su ne ba ruwansa, in suna ne sai an matsa zai je. Ya gama abin ma kuma ya tayi ya dawo ƙofar gidansa, ba a masa wargi. Idan an shuka ruwan damuna ya ɗau butansa ya riƙe, ya rataye ƙur'aninsa gafatansa a kafaɗa, ya fita ya je yana duka noma. Kana zuwa rage zan ɗau nauyinka, ya ce ƙarya kake, ƙarya kake, kar ka je ka yaudare ni, kar ka yaudare ni, bar ni na noma na wannan ka wargi. Kada za su malam wai da tantan ne za a zo maka da ya ce kai ku tafi makareta yaran banza, ku tafi. Tantan gafar tanya ta ya ishe ni, inda wannan ka masa wargi ka ce bai riƙe Qur'ani da gaskiya ba. Ka je ka tada tsangaya ana nan ana karatu bil haqqi, kamar yanzu ƙarfe 4 ya malami a masa shimfiɗa ya fito, an ajiye allo sama da 50 yana darasu, masu dubawa suna yi sun miƙe ƙafa sun kwanta, manyan garada sun zuba ido. Ana gafata malam ya ce malawa ne duba dai nan, an waiwaya an gani ga ma'addata wajen mutum 50 ko 60, wani ya yi ma gardin zai ɗau karatun ya tafi yana ji, wannan yana dubawa a sauke wannan allon, wani ya ajiye ₦10, wani 20 ba a nema ba, da wanda za a aiko masa 100,000 zai zama ɗaya don Allah. Eh? An tattara da kanku garda za ku ce gidan malam fa ba kayan miya. Eh, malam wani ta duba kuma a ciki ku dan wani abu mana, ai yayi yawa aka rama kalla ba komai dai. A ji a dan sai ma sai barkono abin da aka samu a yi wa garatuwan biski a dububa ana karatu na gaskiya. Gobe ma haka da wanda kuma gwamnati ya ce zan muku rumfa, za a yi muku rumfa a ƙofar gidanku, a yi rumfa a sa lamba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a rubuta lamba a muku rumfa, sannan a ce ai ga nan gwamnati ne aiko da hatsi buhu 10 da wayancan malaman za su zama ɗaya don Allah, ba za su zama ɗaya ba. Allah ya ce allazina yumassikuna
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Wayannan fa su Allah yake nufi ba, ku riya Qur'ani da gaske, a dinga yin karatu bil haqqi alal haqqi, kuma a yi lillahi dan Allah. Allah ma wallahi ya jinjina musu. Kar ku nemi komai gurin kowa, ku a fadan Allah kuke. Allah san da ku kuma da ku yake kulawa. Idan an hana ku yi ne san, in an ba ku ma yi ne kin. A hana kun ku zauna gam ba ku raza ba. Talaucin jahili, Imamu Shafi'i ya ce talaucin malami na ganin dama ne, na jahili na dole ne. A haɓa imamu dini eh a haɓa malam, a amma malami kaga talaucin dole ya wuya, ai Allah ya bari. Wallahi tallahi talauci na dole wallahi baya kan malami, haka Imamu Shafi'i ya faɗa. Sai dai na ganin dama a kawo abin a kama 100,000 ka sadakar duka, ko ba ka da yi ba, ba ka da yi ba ne, an san na ganin dama ne. Amma da kyar ka kulla wannan ya kubce, ka kulla wannan ya kubce, kana malami mutane sun tsane ka ko sun gaji da kai, inda ba kafan ka ba ka je, da abin da ya faru ba kai ka jawo ba, ai ka jawo. Duk malamin da ka gani talauci na masifa Ba na ganin dama ba, Allah ya kakara masa ƙyalehi, baya son Allah, bai riƙe Allah ba, bai riƙe Allah ba. Inda ya riƙe Allah, ko ba abin, ba abin tausayi, ko ba abin za ga a nutse yake, ya san Allah, Allah ba zai bar shi ba. Ko babin na ku ne za ku ga babin a taskar Allah za a dinga kawo masa a ɓoye, Allah zai dinga yi bayinsa, ba zai riƙe ba. Nan da nan kaga wannan cikin rufin asiri mutum ko jikinsa gani za a ga akwai hasken musulunci. To saboda haka duk mutumin da ya bar Allah, Allah zai bar shi. Idan ka riƙe Allah da gaske, ya riƙe ka fiye da yadda ka riƙe shi, ba za kunyata ba. Asirinka ya tonu, ƙaryan dan adam ya gani. Wane mutum kana da Allah, Allah ya baka Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi, wanda wani aya ɗaya ma yana so ya fi ƙarfinsa, kana da yi a ganka a ƙofar gidan wani mai kuɗi yana ma tsegumi, yana kyaranka, dan aka maka Allah, dalla ka ba mu guri, dalla mala, haba haba mala, haba, kun damu mutane, ba ku da amfani. Haka ba za a gaya malami ba. Ana gabata malam, ai ba da cin Qur'ani ne. Wani dan zamanin sai ya ce je ci Qur'ani, ya je ya bin. Ya ina ruwansa, ina ruwansa da yi, ba yi ne ya dame yi ba, kai ka zo gurinsa, ba ruwansa da kai. Sai ga malami ya koma gefe, wai kuma wai ka ce wai an walakanta ne, wai gaskiyarsa ne, bai walakanta ba, kai ka walakanta kanka. Wallahi da naje ƙofar gidan wane ya walakanta ni, kana malam wane ka ce ya walakanta ba, kai ka walakanta kanka. Inda ka je ka zauna a ƙofar gidanka ka gani, ka tsaya ka riƙe Allah da gaske. In kai bulbuli ka gaji, ka dinga karatun Qur'ani irin wayannan gurin, ka zo ka maimaita su, ka ce Allah ga mu na fa a fadarka, muna kwankwasawa, Allah abu ne mai dan alfarman Muhammadin Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba kai da mu ba, kai mana dan Muhammadin Rasulullahi. Wallahi in ka buga ƙofar sai ka ji baram ta buɗe, kai ga ka fita. Amma a kulle ma gam Allah ka bari yayi, to dole ya kulle ma ƙofa, dama ba ta shi kake ba. Alladhina yumassikuna
والذين يمسكون الكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Wallazina yumassikuna, Allah ya ce wanda suka yi riko da littafi, wa aqamu sallan, kula da sallah, Abdullahi dan Salamu da almajiransa, Allah ya ce inna mu la nuri ba ma tozartar da ajrul muslihin, ladan mai kyakkyawan aiki. Ai jumlatu ne kamar allazina fi wara'u zahiru mawri'ul marmari. Gaba kaɗan dai muje.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ayyuka da rabi ne, gwara a ƙara kaɗan. Wasu kur za mu ba ku labari irin da ta ganar jabala ya muka cira to musu dutse, raba na wa min asali, muka tumbuke tun daga asalinsa, fauka hum, sama da barbishin kawunansu, ka annahu zillatin, ya zama kamar gajimare, ya zama kamar inuwa. Wazannu aikanu, suka sakankance, annahu waqi'un bihim, dutsen nan zai fada musu, sakidun alaihim biwadillahi qawmun, da alƙawarin Allah zuwa gare su, bi wuquhi na kuwarsa, in lam yaqbilu ahkam tawrat, in dai ba su karɓi wannan hukunce hukunce na taura ba, wa kanu abuwa da sun ƙi ta lisakaliha saboda nauyinta, fa qabalu, sai suka karɓa. Wa qulna lahum, sai muka ce da su:
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah ya ce ku zo ku rigi ma ce na kuma abin da muka ba ku bi kuwatin da ƙarfi, bi jaddin da ƙoƙari, waje jihadin da ƙoƙari, wani kuru ku tuna ma bi da abin da ke cikin sa, bil amali bi, ku yaki da yi, la'allakum ba da banza ba tattakuna ko ku kiyaye.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى.
Allah ya ce wani kur za mu ba ku labari idh hina kaza rabbuka, yayin da ubangiji ya riƙe alamin bani adam, daga annabi Adamu, daga yan annabi Adam, min zuhurihim, suna bayan su, zuriya di zuriya, ai bi an akaraja baruhum min sulbi Adam nasalan, za a fidda wasu da tsagan annabi Adamu suna matsayin yaya, ba da nasalin bayan yaya, kanawi ma ya tawalladuna, kamar misalin yadda suke haifafeniya, ka zarri, kamar ƙwayan zarra, inda aka rigi wani alƙawari bin umanin al'umanu ne ranar Arfa, na zama lahum dala'ilu ala rububiyyati, aka tabbata musu da dalilan ubangijin taka, waraka bihim, kuma Allah ya shirya musu a cikin su.
Wa shahadu, suka ba da shaida ala anfusihim ga kawunan su. Kala, sai ce da su: alasta birab, yanzu a yaban zama ubangijin ku ba? Kalu, suka ce: bale, gaskiya ne, an tarabuna, kai ne ubangijinmu. Shahidina bi zalika.
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Shahidina bi zalika, mun ba da shaida. Wa shahid Allah ya kudu na cewa kada su faɗa yawmal qiyamah, da ranar gobe kiyama, ina mun kasance, kunna mu mun kasance, an haka tauhidi ga wannan tauhidi, dan kar ranar gobe kiyama su ce da wannan tauhidi gafili na sirraf kana la na arifu, kada su ce ba su sani ba.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Aw ya kudu, ko su ce inna ma shirka ba'una, iyayenmu ne suka tara da kai, min qablu, tun gabaninmu, qablu na gabaninmu, wa kunna, mun kasance, zuriyatu, mu zuriya ne, min ba'din, a bayansu, faga ta daina bihim, muka yi koyi da su. Aba tuhulikuna.
أفتهلكنا بما فعل المبدلون.
Aba yanzu a yaka halakar da mu ya ubangiji, ta azibina, ka mana azaba, bima ba'alal mubdiluna, ga abinda masu barna suka yi, min aba'ina, na iyayenmu, bi tasisi hirka da suka sa fandishan din tara Allah da wani. Wal ma'ana la yumkinu wal itijaj, ai ba su da ikon kafa hujja bi zalika da wannan, ma shahadin, tare da shaidan sa, ala an huzim, ga kawunan su, bi tauhidi, da ɗayan ta Allah, wata zaki bibiyan tawa anan mazakuta anan ala lisanin sahibul mu'jizat, ya zo ga harshen mabocin mu'jiza, qa'imun maqama zikri fi nufusi, matsayinsa ya tsaya matsayin ambato a cikin rayuka. Wa kazalika.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Wa kazalika, haka nan, nufasil ayati, Allah ya ce muke rarraba maka ayoyi, nubayyinu ha, muke bayyana ta, misal ma bayyana al-misaq, kamar yadda muka bayyana alƙawari, li yatadabbaru, domin ku yi lura, wala allahum, ba da banza ba, yarji'una, ko sa komo an kubrihim, su bar kafircin su. Ya isa mu tayi daga labarin Bil'amu ibn Ba'ura, sai a tayi daga labarin sa ko Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, ayi su gifrin layi 11, abinda muka ya kuskure da rahin sani da ƙarancin ilimi, Allah kai mana gafara. Aiwa annabi salati 10. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi karama, alfarman manzon Allah. La ilaha illallah 11 ɗaya. Allah ya ƙara mana imani da ikilasi. Jama'a, karanci Fatiha kafa uku uku, godiya ga Ubangiji. Bismillah da qul huwallahu kafa uku uku, yabo ga Ubangiji. Mana waye sunan naka ne? Daga Raga ko? Jama'a, ku yi masa Fatiha kafa bakwai. Wani gari ne Raga, can wajen Bauchi.